Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. A yau zan nuna mana yadda za ka maida katinka zuwa bankinka, wato ka jawo kati a bankinka ya yi yawa, alal misali ka je ka jawo 500 sai ka jawo 50,000, to ga yadda za ka yi ka maida wannan katin naka zuwa bankinka. Abu na farko da za ka yi shine step one shine ka je ka Google Play Store naka na wayanka, sai ka je ka Google Play Store naka na wayanka kamar haka. Bayan ka shiga Google Play Store naka na wayanka kamar haka, to sai ka je ka kai searching ɗin a searching box, sai ka yi searching ɗin Salfat Data. Bayan Salfat Data ya buɗe maka kamar yadda kake gani hakan nan, so sai ka danna, sai ka yi installing nashi. To ni already na installing nashi, wannan shine Salfat Data. Wannan shine Salfat Data. So da shi za mu yi amfani. Sai ka danna open, sai ka jira shi ya buɗe. Idan ya buɗe maka, to so idan ya buɗe maka kai da farko ba nan zai kawo ka ba, wajen creating ɗin account zai kai ka. To sai kai creating ɗin account yadda kowane data apps ake mata creating ɗin account, to haka za ka yi creating account. To ni da yake already ina da account, to login zan yi zuwa account ɗina. So bayan ka yi creating account zai kawo ka dashboard ne kamar haka. So in ya kawo ka dashboard kamar haka, sai ka zo ka nan gurin. Sai ka zo ka kan madannan nan guda, wannan madannan wannan gurin, so sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi za ka ga inda aka rubuta airtime to cash, ga shi nan. To sai ka taɓa wannan gurin. Bayan ka taɓa wannan gurin, so zai kawo ka nan, shine wannan shine instruction ɗin su, sai ka tsaya ka karanta instruction ɗin nan sosai. So bayan nan sai ka zo ka nan gurin, sai nan gurin na step one ɗin nan za ka yi selecting network ne, alal misali MTN ne ko Airtel ko kuma kowanne ne kake so. Nan kuma sai ka yi selecting ɗin waye ne sender, alal misali ni G Adam. So G Adam. Bayan ka yi selecting kamar haka, sai ka zo ka inda aka sa phone number ɗin nan, sai ka saka phone number da kake so ka tura, za ka tura wannan kuɗin kenan. Bayan ka saka, sai ka zo ka wajen inda aka saka amount ɗin nan, sai ka saka amount da kake so kamar haka. So bayan ka saka amount ɗin, a nan za ka saka bank details naka, nan za ka saka sunan bankinka, bank name ɗinka, alal misali First Bank, Kuda, waye. So nan kuma za ka iya saka account number na wannan banki ɗin, nan kuma sunan da yake jikin account number ɗin. Bayan ka gama komai successfully, za ka danna send. Idan ka danna send, zai nuno maka inda za ka saka pin naka da kai creating kenan. In ma ba kai creating ba, default pin nasu shine 1234. To za ka iya amfani da shi. Bayan ka gama wannan duka process ɗin, bayan ka tura, zai nuna maka successful ya tafi. So sai ka zo ka baya, sai ka ɗau ɗaya daga cikin waɗannan lambobin, sai ka contacting ɗinsu ta WhatsApp. Bayan ka contacting ɗinsu ta WhatsApp, to daga nan kuma sai a maka transaction ɗinka, sai ka tura musu katin, daga nan kuma su kuma sai su tura maka kuɗinka zuwa account ɗinka successfully, ba ɓata lokaci, ba wahala insha Allahu. In dai ka bi wannan process ɗin, kuɗin da ka jawo daga bankinka a matsayin kati zai koma zuwa bankin ka. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo ɗin, ka daure ka yi subscribing, sannan ka danna like ma wannan bidiyo ɗin, sannan ka yi sharing wannan bidiyo ɗin zuwa ga sauran 'yan uwa su amfana. So na gode.